ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kamar yadda muka alkawarta cewa yau insha Allahu za mu gabatar da darasi game da al'amarin zaɓen da ke tafe a gaba gare mu cikin waɗannan kwanaki, wadda mun yi take wa darasin da ku zaɓi cancanta ku bar jam'iyya. Al'ummarmu ya zama wajibi mu zam al'umma masu tunani da sanin ya kamata. Mu bayi ne na Allah. Akwai shari'a da Ubangiji ya shar'anta a kan wadda zai tambaye mu akan wannan shari'ar duk ran da muka haɗu da shi. Musulmi ba shi da zaɓi akan yaya zai yi rayuwa face yadda mahaliccinsa ya zaɓa mishi. Musulmi ba shi da zaɓi akan abin da Ubangiji ya zaɓa mishi, ba yi da zaɓin kansa wajen abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaɓa mishi. Mu musulmai ne, muna da addini, muna da littafi, muna da annabi. Mun yarda da ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kar mu yi rayuwa irin rayuwar waɗanda ba su da addini. Ya zama muna da tsari, tsarin ya dace da addininmu, ya dace da rayuwarmu, ya dace da tsarin al'ummarmu. A zaɓi cancanta, wannan shine abin da shari'ar musulunci ta zo da shi. Idan mahaifinka ya tsaya takara, idan bai cancanta ba waninsa ya tsaya, ka zaɓi wadda ya cancanta. Idan masoyinka ya tsaya takara amma bai cancanta ba, ka zaɓi wadda ya cancanta, domin kuri'ar da za ka kaɗa, muna da yaƙini ranar alƙiyama Ubangiji zai tambaye ka don me yasa ka kaɗa ta. Wadda ya yi zaɓe, ya kaɗa kuri'a, ya yi mubaya'a, ma'ana ya nuna goyon baya ma wani shugaba ko jagora don abin duniya, to ya yi asara. Hadisi ne al'imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah. Annabi ya ce akwai waɗansu mutane guda uku da kwata-kwata Allah ba zai saurare su ba a ranar alkiyama, Allah ba zai yi magana da su ba a ranar alkiyama. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai yi dubi zuwa gare su ba, dubi na jin kai da rahama. Wala yuzakkihim, sannan Allah ba zai tsarkake su ba, domin akwai laifuffukan da za ka tafi gaban Allah suna ƙarƙashin mashi'a. In ya ga dama ya yafe, in ya ga dama ya maka azaba. Ya ce to waɗannan mutane guda uku idan sun zo a ranar alkiyama, Allah ya ce ba dan musu afuwa akan laifuffukansu. Annabi ya ce rajul ala fadli ma'in bi falatin yamna'uhu min ibn sabil. Annabi ya ce wani mutum ne a dokar jeji yana tafiya, akwai ruwa a goransa ya sha ya rage, akwai sauran ruwa a jarkarsa. Famana ahu min ibn sabil, sai ya gamu da ɗan uwansa musulmi a dokar jeji a cikin kishi, ya ce ya san mishi ruwan, ya ce ba zai bashi ba. Annabi ya ce wannan mutumin da ya hana ruwan kwata-kwata ranar alkiyama Allah ba zai magana da shi ba, ba zai dube shi ba, ba zai tsarkake shi daga laifuffukansa ba. Walahu azabun alim, kuma yana da azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama. Wa rajulun baya a rajulan bisil'atin ba'dal asri. Annabi ya ce da mutumin da ya sayar ma wani mutum kaya bayan sallar la'asar, fa halafa lahu billahi, ya rantse wa ɗan uwansa kwastomansa da Allah, la akhazaha bi kaza wa kaza, cewa wallahi farashin kayan kaza ne, shi ma ya saro kaza ne, shi ma bai same shi a kaza ba. Fa saddaqahu, kwastoman ya gaskata shi, ya sayi kayan a haka, wa huwa ala ghairi zalika, alhalin ƙarya ya ma kwastoman ya cuce shi. Annabi ya ce kun ga wannan mutum kwata-kwata Allah ba zai yi magana da shi ba ranar alkiyama, ba zai yi dubi zuwa gare shi ba, ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi ranar alkiyama. Annabi sai ya ce na uku, wa rajulun baya a rajulan la yubayi'uhu illa li dunya, wa rajulun baya a imaman la yubayi'uhu illa li dunya. Annabi ya ce da mutumin da ya goyi bayan wani shugaba, amma ba abin da ya sa ya goyi bayansa sai don neman wani abin duniya. Malam Al'amin, idan ka kaɗa kuri'arka, ran da za ka kaɗa kuri'arka har ‘ya'yana ka sallama su. Idan ƙasa ce al'ummar ce duka, idan jiha ce al'ummar duka ka miƙa da kuri'arka, idan local government ne wannan ƙaramar hukumar duka, idan wani yanki ne duka wadda ke ƙarƙashin wannan yankin, kuri'arkan ta nuna ka sallama ka amince da naka da ba naka ba, duk ka ɗora musu a kansu. Wa rajulun baya a imaman la yubayi'uhu illa li duniya, da mutumin da ya goyi bayan wani shugaba amma ba abin da ya sa ya goyi bayansa, annabi ya ce sai don neman abin duniya. Fa in a aqahu minha radiya, annabi ya ce idan ya bashi abin da dama ya sa ya goyi bayansa don shi, sai ya gamsu ya mara kuma ya yaba. Wa in lam yu'tihi minha sakita, annabi ya ce in kuma bai bashi abin da yake son ba, to ko ya goyi bayansa, annabi ya ce zai dawo ya ci gaba da adawa da suka da kuma nuna ɓacin ransa. Idan iya musifar da take cikin zaɓen wadda za ka zaɓa don abin duniya shine Allah ranar alkiyama ba zai yi magana da kai ba, Allah ranar alkiyama ba zai yi dubi gare ka ba, Allah ranar alkiyama ba zai yafe maka laifuffukanka ba, Allah ranar alkiyama zai ɗanɗana maka azaba mai raɗaɗi. Ai kuma duk daren daɗewa da mu haɗu da Allah. Akwai riba cikin siyasar abin duniya? Za ka yi mishi mubaya'a saboda ya cancanta ka mishi mubaya'a. Za ka goyi bayansa ne don ya cancanta ka goyi bayansa, ba don motarsa ba, ba don filinsa ba, ba don mashin ɗinsa ba, ba don wani abu na rayuwar duniya da zai ɗauka ya baka ba. Ni dai abin da na yarda shine duk daren daɗewa akwai ran da za mu je mu haɗu da shi Allah wadda ya aiko annabi da wannan sabo. Randa aka kashe Sayyidina Umar, Abu Lu'lu'ul Majusi ya shiga da wata wuƙa mai baki biyu, Sayyidina Umar yana limanci, ya kabbarta kabbara. Hadisin Amr ibn Maimun yana daga cikin mafiya tsayin hadisai a cikin Sahihul Bukhari. Amr ibn Maimun ya ce tsakanina da Sayyidina Umar, ya ce mutum ɗaya ne a tsakani. Ya ce ya fara karatun Fatiha, sai muka ji yana katala ne kalbun, katala ne kalbun, au akala ne kalbun. Umar na cewa wani kare ya cije ni, wani kare ya kashe ni. Ashe wannan ba magujan ne ya daba ma Sayyidina Umar wuka a ciki. Lokacin da ya soki Umar da wukan, sai da ya fasa bladin Sayyidina Umar. Ya fada cikin masallaci ya dinga sukan jama'a. Daga ƙarshe aka kama shi. Da ya tabbatar ya kamu, sai ya soki kansa ya kashe kansa. Bayan al'amura sun yi nisa, aka je aka ɗauko likita ya zo ya duba Sayyidina Umar. Ya ɗauki ruwan nabis ya bashi. Ruwa ne kamar ruwan zoɓo haka, da dabino ake yi. Sayyidina Umar da ya sha, yana kwankwada, ruwan na tuɗaɗowa ta kan cinyansa. Sai likitan ya ce a kawo madara, aka kawo madara, aka ba ma Sayyidina Umar. Yana kwankwaɗan madaran, madaran na tuttuɗowa ta kan cinyansa. Sai likitan ya ce mishi ausiya amirul mu'minin. Ya ce ka yi wasiya, ba tafiya ta zo ƙarshe ba. Kalar sahaba, sahabbai suka ce ausiya amiral mu'minin, yi mana wasiya, istaklif, naɗa mana wani khalifa, a sa mana wani shugaba. Fakala Umar, Umar yana kwance a cikin jini, sai ya ce ma ajid ahadan a haƙƙu bi hadha al'amr min ha'ula'in nafar alladhina tuwfiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhum radin. Annabi ya ce to kalifanci wadda zai ci gaba da jagorancin al'umma, wadda zai ci gaba da jagorancin ragamar al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Umar ya ce ni dai ido na bai kai kan wani ba, ban gani ba bayan waɗannan mutanen. Ya ce ina da tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu yana yadda da su. Fasamma Aliyu, sai ya ce ina Aliyu wa Usmana, ya ce ina Usman wa Zubair, ya ce a nemo Zubair, wa Talha, ya ce a nemo Talha ibn Ubaidillah, wa Sa'ad, ya ce a nemo Sa'ad bin Abi Waqqas, wa Abdurrahman bin Auf, ya ce a nemo Abdurrahman bin Auf. Ya ce musu ma ajid ahadan, sai ya ce a haƙƙu bi hadal amri. Ya ce wallahi a cikin sahabbai duka ni ban san wadda ya fi cancanta ba, ba fa wadda ya cancanta ba, wadda suka cancanta duka sun cancanta. Ya ce amma ban san wadda ya fi cancanta ba min haƙula in nafar kamar waɗannan mutane guda shida. Jama'a kun fahimta? Zallansu sahabbai ne. Ya ce amma ga waɗansu guda shida suna ga sun fi cancanta. Aka nemi Sayyidina Ali, aka nemi Sayyidina Usman, aka nemi Zubair bin Awwam, Talhat ibn Ubaidillah, aka nemi Sa'ad bin Abi Waqqas, aka nemi Abdurrahman bin Auf, su shida. Yace musu ku ji tsoron Ubangiji. Yace ku je ku cire shugaba a cikinku. Daga nan Sayyidina Umar sai ya ci gaba da wasiya. Yace ku riƙe duk wanda ya zama shugaba ya riƙe mutanen Madina da kyau. Yace sun zama sutura wa musulunci. Yace duk wanda ya zama shugaba ya riƙe muhajirai da kyau, sun bar gidajensu da dukiyarsu domin rakiya ma addinin Allah. Ya dinga wasiya, ya dinga wasiya, ya dinga wasiya. Daga ƙarshe sai ya cika. Falamma furiga min dafnihi, lokacin da aka gama bisna Sayyidina Umar aka dawo, ijtama'a ha'ula'in nafar, sai waɗannan mutane shida sai suka zo suka shiga conference a tsakaninsu. Faqala Abdurrahman, Abdurrahman ibn Auf sai ya ce ij'al amrakum ila salasatin minkum. Ya ce mu ji tsoron Allah, mu mun san waɗanda suka fi mu cancanta a tsakaninmu. Ya ce mu fidda mutum uku sai mu zaɓi ɗaya a cikinsu. Take faƙala Zubair, Zubair bin Awwam sai ya ce qad ja'altu amri ila Ali.
Ya ce na janye takarata, na bar ma Sayyidina Aliyu. Ya ce na rantse da Allah, iya wadda na fahimci ya cancanta Sayyidina Ali. Fakala Talha, Talha sai ya ce qad ja'altu amri ila Usman. Talha ya ce ni na janye takarata. Ya ce wadda ni iya fahimta na ya cancanta ya jagorance mu, Sayyidina Usman. Fakala Sa'adun, Sa'ad bin Abi Waqqas sai ce qad ja'altu amri ila Abdurrahman bin Auf. Ya ce ni na bar takarata ma Abdurrahman bin Auf. Jama'a, ba saura mutum uku ba? Saura mutum uku. Fakala Abdurrahman, Abdurrahman ibn Auf sai ya kalli Sayyidina Ali da Sayyidina Usman. Fakala sai ya ce musu, ayyukuma tabarra'a min hadha al-amri fanaj'aluhu ilayhi, wallahu alaihi wal islam la yanzuranna afdalahum fi nafsihi. Yace a cikin ku biyun nan, waye don Allah zai janye neman kujeran nan ma ɗan uwansa? Ayyukuma tabarra'a min hadha al-amr. Yace a cikin ku biyun nan, waye zai barranta, ma'ana ya janye daga wannan al'amarin? Fa naj'aluhu ilaihi, sai mu bar mishi wadda ya janye, shi kuma ya zaɓi shugaba. Wallahu alaihi wal islam. Yace mun bar mishi amanar musulunci, mun bar mishi amanar Allah. La yanzuranna afdalakum fi nafsihi, ya dubi tsakaninsa da Ubangiji wa ya fi cancanta. Jama'a muna ji? Ya zaɓa mana. Ya ce mu kuma da mu bashi wuƙa da nama, mun bar mishi amanar Allah, mun bar mishi amanar musulmai. Jama'a muna ji? Saura su uku. Ya ce to a cikin ko biyun nan, waye a cikin ku zai janye? Shi wadda ya ce ya janye sai mu bar mishi, shi kuma ya nuna wadda ya dace. Amma mun bar amanar Allah a wuyansa, mun bar amanar musulunci da musulmai. In ya zaɓi wadda bai dace ba, ya ƙare da Allah, ya ƙare da amanar musulmai a wuyansa. Arama duk wadda ka je ka kaɗawa, na rantse da Allah al'umma tana bin ka bashi. Mota ba za ta iya biyan bashin ba. Fa uskita shekhan, sai al-imam Imamu Ali da shi da Sayyidina Usman duka sai suka yi zugum, yana musu wannan magiyar a cikinsu. Fa uskita shekhan, wannan maganar sai a sa Aliyu ya yi shuru, Usman ya yi shuru. Fa kala Abdurrahman, Abdurrahman bin Auf sai ce afataja'alunahu ilayya wallahu alayya Allah alu an afdalikum. Abdurrahman sai ce to ni na janye takarata. Yanzu kun yadda ku biyun da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu kun me da al'amari a guna, kun ban dama a cikin ku in fidda shugaba, amanar Allah ta ci ni in na zaɓi wadda ba shi fi dacewa ba. Idan kusanci na da waninku ya sa na zaɓe shi, idan soyayya na da waninku ya sa na zaɓe shi, ya ce ku bar ni da amanar Allah. Faƙala na'am. Sayyidina Ali da Sayyidina Usman suka ce wallahi mun yadda. Fa akaza biyadi Ali, sai ya riƙe hannun Sayyidina Ali. Faƙala sai ya ce mishi laka qarabatun min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mun san kusancinka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da babanka da baban manzan Allah tsatso ɗaya suka fito. Ya ce mun san wannan. Wal qadama fil islam, ya ce Sayyidina Ali mun san rawar da ka taka a musulunci. Qadi alimta, ya ce kuma ka san ba zuga ka nake ba, abin da na faɗa gaskiya ne. La in amartuka, ya ce idan na naɗa ka ka zama kalifan musulmai, la ta'dilanna, ya ce wallahi da ka ba musulmai adalci. Wala in amartu Usmana, idan kuma na naɗa Sayyidina Usman, la tasma'anna wala tuti'anna, ya ce wallahi na san zaka ji zaka mai biyayya. Sayyidina Ali ya ce wallahi dan bi. Ya koma ya keɓance Sayyidina Usman. Faqala lahu misla zalika, ya gaya mishi haka. Duka suka yi yarjejeniya. In Abdurrahman a cikinsu ya duba wadda ya fi cancanta ya zaɓa musu a matsayin khalifa, duka suka amince. Fakala Abdurrahman sai ya ce irfa yadaka ya Usman, ya ce daga hannunka Usman. Sayyidina Usman sai ya daga hannu. Fa baya ahu, sai ya mai mubaya'a. Fa baya lahu Aliyu, Aliyu sai ya ma Usman mubaya'a. Wa walada ahlu dari yubayi'uhu. Duk sai aka ci gaba da shigowa daga gida, duk al'ummar musulmai suka yi mubaya'a.
Cancanta addini ne ko ba addini ba ne? Addini ne. Cancanta addini ne. A tsakanin sahabbai ma ana duba wa ya fi wani. Cancanta addini. Al'ummar da take zaɓen shugaba mai mutunci, wadda ya san ya kamata, wadda yake kishin al'ummar, yake kishin addinin, yake kishin ci gaban al'ummar, wadda yake da kima, yake da gaskiya, yake da amana, ba maciyin amana ba, ba makaryaci ba, wannan al'umman ita ce ta san ciwon kanta. Al'ummar da take zaɓen shugaba saboda shugaba ne mai mutunci, ta zaɓe shi ne saboda ya cancanta, ta zaɓe shi ne saboda mutum ne da ya san ya kamata, ta zaɓe shi ne saboda mutum ne mai gaskiya, ta zaɓe shi ne saboda mutum ne mai amana, ta zaɓe shi ne saboda kishin al'ummar ne a gabansa, ba kishin kansa ba. Al'ummar da ta waye haka take siyasa. Amma wadda suke rayuwa a cikin ƙauyanci ko gidadanci ko ƙadadumanci, tumasanci ko bambaɗanci, su ne suke zaɓe don abin duniya. Ƙauyanci ne ka yi zaɓe don mota, ƙauyanci ne ka yi zaɓe don fili, ƙauyanci ne ka yi zaɓe don mashin, ƙauyanci ne ka yi zaɓe don wani abin duniya. Wannan ananiya ita ta jefa al'ummar mu a halin da muke ciki. Ita ta jefa al'ummar mu saboda ba mu da kishin al'ummar. Kowa tarbiyyarsa kansa. Idan zai samu to zai ba da duk abin da zai iya bayarwa na lokacinsa da basirarsa domin shi ya samu. Saboda haka yau aka wayi gari, doctor, idan wani ya je ya ci fili na na gona ko na gida taku 3, sai mu shekara muna shari'a da shi a kotu. Ya ɗauki lauya, in ɗauki lauya. Wannan shari'ar akan na ƙwato gona na ne ko na ƙwaci taku 3 ko 5 da ya ci a gidana. Amma in zai cuci jihar ko ƙasar bai dame ni ba. Tare da cewa an ramma kaga gidanka, na rantse da Allah, duk kariyar da kake so ka ba mai gidanka, in anguwanka bai samu tsaro ba, ƙarya ne gidanka ya samu tsaro. Idan garin nan bai zauna lafiya ba, ƙarya ne gidanka ya zauna lafiya. Idan jihar bata zauna lafiya ba, ƙarya ne garinka ya zauna lafiya. In ƙasar bata zauna lafiya ba, ƙarya ne jihar ka ta zauna lafiya. Ashe ɓata lokaci ne. In dai zan tsare gidana, zan katange gidana, zan yi faɗa akan gidana, sannan a ce al'ummar kuma babu ruwana, to abinda zai ci al'ummar zai zo ya ci wannan gidan. Amma idan jihar ta zauna lafiya, to ba gidana ba, gidan kowa ya zauna lafiya. Idan ƙasar ta zauna lafiya, to ba jiha ta ba, jihar kowa ta zauna lafiya. Malam, idan anguwanku ya zauna lafiya, gidan kowa ya zauna lafiya. Amma in ka ce gidanka da ka kare, to idan masifa ta tashi a anguwan, gidanka ba zai karu. Mun ga waɗanda suka samu jarrabawa na fitintinu a jihohinsu. Wani garin kafin faɗan ya shigo anguwan, mutanen anguwan sun gudu sun bar anguwan. Ashe garinka in bai aminta ba, gidanka ba zai aminta ba. To abin da ake buƙata, yadda za ka yi don tsare naka, ka yi don tsare al'umma. Yadda za ka yi don tsare naka, ka yi don tsare na mutanen anguwa, ka yi don tsare na mutanen gari, ka yi don tsare na mutanen jiha, ka yi don tsare na mutanen ƙasa. Wannan ba laifi ba ne. Ka yi faɗa a bisa ƙabilanci ko ƙasanci, wannan shine maguzanci da ƙauyanci. Kana faɗa da wani ne don ba yarenku ba, kana faɗa da wani ne don ba ɗan ƙasanku ba, kana faɗa ne don hamiya ta jahiliya, wannan ƙauyanci ne. Amma kare muhallinka, kare garinka ko ciyar da garinka gaba, wannan alkhairi ne. Jama'a mun fahimta? Saboda haka tsayuwar da muka yi kowa akan bukatarsa, wannan ya hana al'ummar ta samu canji. Inda duk al'ummar ne aka gyara, yanzu duk abin da ya shafi gidana ina tsaye a kai, duk abin da ya shafi gidan arama yana tsaye a kai, duk abin da ya shafi gidanka doctor kana tsaye a kai, ba abin da zaka bari ya samu tangarɗa. Amma sai ka samu ba wata gudumawa da kake bayarwa ko na shara duk garin, Ba mutum 10 da suka ware kansu su dinga gyara kwatami ko su dinga share garin. Jama'a, mun fahimta? Kowa nashi ya sani. Laifi ne ka yi faɗa don ɓangaranci, don ƙasanci, don ƙabilanci, son kai, amma ka tsaya ka kare abin da Ubangiji ya mallaka maka, wannan ba laifi ba ne. Shi yasa, doctor, yana daga cikin abu na farko-farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara lokacin da ya isa garin Madina, sai ya nemi manyan ƙabilun Yahudawan nan, Banu Ƙainuka, Banu Nadir, Banu Ƙuraiza, ya ce a zo a zauna. Zaman an gina yarjejeniya a kai ne, yaya za a yi a ba wa Madina kariya. Idan Madina ta samu tsaro, gidan kowa ya samu tsaro. Tare da cewa ba musulmai ba ne, amma aka gina cewa duk abin da zai zo wa Madina za a haɗu a kare da su, duk abin da zai taso ya afko wa Madina ba za a haɗa baki da su a ci amanar al'umma da suke cikin garin Madina ba. Aka daidaita. Ashe wannan matsaya ce ta alkhairi da ya kamata a ce wayayye yana tsaye a kai. Ya kamata a ce wayayye ya san ciwon kansa, ya san ciwon bayansa, ya san ciwon al'ummarsa, yana tunanin 'ya'yansa a lissafinsa, yana tunanin zurriyarsa a cikin lissafinsa. Kuma har yau yana daga cikin abin da mutanenmu ba su fahimta ba. Duka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sashensu suna da haƙƙi akan sashi. Kar ka ɗauka mahaifiyarka ce kaɗai take da haƙƙi a kanka. Kar ka ɗauka mahaifinka ne kaɗai yake da haƙƙi a kanka, ko matarka ita kaɗai take da haƙƙi a kanka, ‘ya'yanka ko maƙwabtanka, iya waɗanda kai tunaninka ke kawo ma, kar ka ɗauka su ne kaɗai suke da haƙƙi a kanka. A cikin hadisin Abdullahi ɗan Umar, al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fal Imamu ra'i, fal Imam alladhi ala nasi ra'in, shugaba da yake mulkan jama'a, yake kan jama'a, mai kiwo ne. Annabi sai ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, shi shugaban abin tambaya ne akan abun kiwo da aka bashi. Annabi sai ya ce war rajulu ra'in, magidanci mai kiwo ne, ala ahli baitihi, akan mutanen gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, sannan shi abin tambaya ne akan wannan kiwon. Wal mar'atu ra'iya fi baiti ba'aliha wa waladihi, kowace mace a cikin gidanta mai kiwon gidan ne wajen kula da mijinta da 'ya'yansa da Allah ya azurta su. Wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, sannan ita abin tambaya ne akan kiwon da aka bata. Wal abdu ra'in ala mali sayyidihi, bawa mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Maimakon Annabi ya ci gaba da cewa kafinta mai kiwo ne, tela mai kiwo ne, Annabi sai ya ce fa kullukum ra'in fa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce dukkanku masu kiwo ne. Kai akwai amanar al'umma a wuyanka, akwai amanar al'umma a wuyata, akwai amanar al'umma a wuyan arrama. Annabi ya ce fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanku, Annabi ya ce, masu kiwo ne, dukkanku za a tambaye ku akan kiwon da aka ba ku. Dukkanku masu kiwo ne, dukkanku za a tambaye ku akan kiwon da aka ba ku. Yanzu ka shiga ciki ko baka shiga ciki ba? To yana daga cikin abin da ya zama hakkin al'umma a kanka, ka tsare mata na amana da yake hannunka, waɗansu abubuwa guda biyar da ake ce musu ad-daruriyatul khams. Ad-daruriyatul khams ko al-kulliyatul khams. Waɗansu abubuwa ne guda biyar wadda dukkan addinan duniya sun daidaita, ba yadda za a yi ɗan adam ya rayu a cikin aminci har sai an tsare mishi waɗannan ababa guda biyar. Ko haddi ka gani a musulunci za an zartas a kan wani mai laifi, da ka samu laifin na alaƙa da waɗannan ababa guda biyar. Ad-daruriyatul khams. Abu na farko, hibzuddin, tsare addinin mutane. Tsare addinin mutane. Wadda ya fi kowa ƙarfi akan tsare wannan hakkin shine shugaba. Amma Ubangiji ya rubuta mana dukkanmu a kanmu, dole ka ba da gudumawa wajen ganin An tsare wannan addini mai albarka yana gudana a cikin al'umma. Domin rayuwar al'umma, rayuwar mutane in ba addini rayuwar dabbobi. Rayuwar al'umma in ba addini, al'ummar ba za ta dace da aljanna ba. Kaga duk yadda aka ji daɗi a duniya, in ba a dace da lahira ba, an yi riba? To abu na farko da ake so a tsare ma al'umma, kai ma hakkin al'umma ne a kanka, shine ka tsare ma al'umma addininta. Mun sha karanta wannan hadisi na al'imamu Ahmad, hadisin Ummu Salama da ta ba da labarin hijiran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Habasha. Ja'far ibn Abi Talib lokacin da ya tsaya a gaban sarki Najashi, ai ya gaya ma sarki Najashi irin halin da suka samu kansu a jahiliya kafin zuwan musulunci. Ya ce mishi kunna ƙauman ahala jahiliya. Ya ce mishi ranka ya daɗe, mu mutane ne da muka kasance a baya mun yi rayuwar jahiliya na Abdul Asnam. Ya ce wa gunki muke bautawa, wa na'kulul maita, muna cin mushe, wa na'til fawahish, muna zakke ma duk wata alfasha, kamar yadda muka sha ambatawa, sai da ta kai ma akan raba gadon matan uba a ba ma 'ya'ya kuma su je su kwanta da matan. Sai da Allah ya yi doka ya hana, wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Allah ya ce kar ku kwanta, kar ku aura ko ku sadu da matan da ubanninku suka sadu da su. Wa na'til fawahish wa naqta'ul arham, muna yanke zumunci, wa nusi'ul jiwar, muna munana maƙwabtaka, wa ya'kulul qawiyyu minna ad-da'if. Yace mai ƙarfi yana cinye maras ƙarfi, ma'ana mai ƙarfi mai dukiya ko mulki shine ke da fawa akan duk wanda bai kai shi ba. Yace wannan rayuwar fa yalla boy, irin rayuwar da muka yi a jahiliya. In rayuwar mutane ba addini, rayuwar dabbobi ne. Duk wannan badakala da kaga ana yi saboda mun ajiye addini ne a gefe. Inda muka ɗauki addini muka sa a gabanmu, komi zai dawo a cikin tsari da tsafta. Amin. In rayuwa ba addini, ba a tsare addini ba, in ba a tsare addini ba, babu abin da zai yiwu, babu abin da zai yiwu. Mutane da su dawo ne suna rayuwa na dabbobi. Wallazina kafaru yatamatta'una.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, yatamatta'una wa ya'kulun, kawai suna jin daɗi a sadu, a yi jima'i, a ci abinci, a sha, kamata akulul an'am, kamar yadda dabbobi suke yi. Idan ka cire addini, ka faɗi abin da kake yi wadda rago baya yi. Akwai? Kana da kunne, yana da kunne, yana saduwa, yana cin abinci, yana haihuwa, yana kaza, duk wata jijiya da kake da shi, shi ma yana da shi. Abin da ya bambanta ka da shi imani, kuma shi ya bambanta ka da sauran waɗanda ba musulmai ba. Shi yasa sai ka ji Allah na ce musu ai rayuwarsu ta dabbobi ne. Am tahsabu anna aksarahum yasma'una aw ya'qilun, sai ce inhum illa kal an'ami
أم تحسب أن أكثرهم أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام أضل سبيلا.
bal hum adallu sabila. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam am tahsabu anna aksarahum yasma'una aw ya'qilun. Allah ya ce wai kana tsammani mafi yawan su suna ji ne ko suna hankalta? Allah ya ce inhum illa kal an'ami. Allah ya ce ai su ɗin nan kamar dabbobi suke. Balhum adallu sabila. Allah ya ce wallahi sun fi dabbobi ta barbarewa. Saboda haka daga inda mutum yayi watsi da addini, na rantse da Allah ba shi da bambanci da dabba. Saboda haka Ubangiji sai ya ɗora ma bayi, yana cikin manufar shari'a na farko shine a tsare wa mutane addininsu. Sai ka ji Allah yana cewa aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce aw man kana maitan, yanzu wanda yake mace, to wanda yake macen nan shine kafiri, wanda yake macen nan shine wanda yake rayuwar jahiliya, wanda yake macen nan shine wanda yake rayuwar da ba addini. Allah sai ya kira shi matacce. Aw man kana maitan, Allah ya ce yanzu wanda yake mace, fa ahayainahu, muka rayas da shi, muka kawo mai musulunci.
Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi, muka sanya mishi haske wanda zai dinga tafiya a cikin mutane da wannan hasken shine Alqur'ani da sunna. Allah ce kaman mathaluhu fi zulumati laysa bikarijin minha. Allah ce yayi ɗaya da wanda yake cikin dufai. Allah ce bai zai fita a ciki ba, bai san lokacin da zai fita ba. Allah ce sa daidaita. To mutane ba za su taɓa rayuwa mai kyau mai albarka ba, dole sai da addini. To sai aka ce a tsare wa mutane addini, a tsare wa mutane addini. Tsare addini, kai wace gudumawa za ka bayar wajen tsare addinin mutane? Shine kai ka lazimci addini. Imaninka ya zama imani ne da addinin ya zo da shi. Aƙidarka ya zama aƙida ce da addinin ya zo da shi. Manhajinka ya zama manhaji ne da addinin ya zo da shi. Tarbiyyarka, halayenka ya zama halaye ne irin na addinin. To idan ka tsaya akan haka, kamar ka tsare kar addinin ya dishashe, ma'ana ya ci gaba da wanzuwa a cikin haskensa. Na biyu shine a haɗa ƙarfi da ƙarfe da kai kuma wajen tallan addinin da da'awa, a yi kira a yaɗa shi a tsakanin mutane. To idan ka zama haka, kamar ka ba da gudumawa wajen rayuwar addini da kuma ci gaban addini. Idan wadda yake da iko ne, ya tabbatar ya hukunta bayin Allah, ya zartas da hukunci a tsakaninsu da littafin Allah. Jama'a mun fahimta? Da sauran hanyoyi da Ubangiji ya shar'anta ake wanzar da addini ko kuma a tsare addini. To kaga yanzu duk yadda za ka yi wasa da addini, duk yadda ka ga addini bai damu mutum ba, laifin da kai bai kai kamar ka zaɓi shugaban da addini bai dame shi ba. Jama'a mun fahimta? Duk yadda za ka yi wasa da addini, ina dai an rubuta ma kai ma ka sa hannu wajen kiyaye addini, wajen tsare addini. To laifin da za ka yi wa al'umma da addinin bai kai ka kawo shugaban da shi kuma zai yi watsi da addini ba. Domin kai naka takaitacce ne, shi kuma nashi gamamme ne. Akwai hibzun nafs, tsare rai. Hakki ne, hakki ne a kanka a tsare ran kowa. Duk wani musulmi, duk wani musulmi yana da hakki a kanka da Annabi ya ce fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wani musulmi na da hakki a kanka, doctor, ka tsare mishi ransa. Kowa na da hakki a kanka na tsare mishi ransa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna amwalakum, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Jininku, jininku ku musulmai, dukiyarku, mutuncinku haramun ne a kanku. Kowane musulmi jininsa haramun ne akan ɗan uwansa. Saboda haka dole ka yi aiki a cikin al'umma, dole ka yi aikin ceton rai a cikin al'umma. Mun yi dogon bayani a tafsirinmu na sati da ya wuce game da abun da ya shafi wadda ya kashe wani. Min ajali zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس
Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Mun yi dogon bayani a tafsirin satin da ya wuce game da sa hannu wajen salwantar da ran mutum ɗaya da kuma alkhairin da ke cikin sa hannu wajen ceton rai ɗaya. To yana daga cikin hakkin al'ummanka a kanka tsare rayukansu. Shi yasa doctor, idan da ma'aikacin Road safety ko ɗan sanda wadda kula da tsaron hanya ke hannunsu ko kiyaye haɗurra ke hannunsu zai ga wani ya zo da mota tayarsa ta suɗe, a doka ko ka'ida ya kamata a tsaida motan daga wannan tafiyan, sai ya bashi ₦50 sai ya sake shi ya wuce. To a musulunci ya sa hannu wajen salwantar da rayukan jama'a. Shi ɗan sandan da ya bari, shi Road safety da ya bari, in dai akwai haɗarin da zai iya taɓa ran wani, to ko a banza kabar direban ya wuce, ka sa hannu wajen asarantar da rayukan al'ummarka. Ai gudun hakan kar ya faru yasa aka ɗauke ka aiki. Ran kowane mutum ɗaya Hakkin al'umma ne a kanka ka tsare ran kowane mutum a cikin al'ummar. Ka yi aiki wajen ganin ba a salwantar mishi da ransa ba. Tsare rayuka yana daga cikin abun da in bai samu ba a duniya ba za a zauna lafiya ba. Saboda haka shine abu na biyu a cikin waɗannan larurori guda biyar da ba zai yiwu ɗan adam ya rayu babu su ba. To ashe kenan wadda aka wajabta mishi sa hannu wajen tsare rayukan al'umma da gudun zub da jininsu, sai ya je kuma ya zaɓi wadda jinin al'umma ba komi ba ne abunsa. Zai tura yaransa a je a sariwa ne, a sariwa ne, a sariwa ne. Kaga ka zama ɗan sara suka ya fi sauƙi ka zaɓi shugaba ɗan daba. Ka zama ɗan sara suka ya fi sauƙi ka zaɓi shugaba wadda jinin al'umma ko kashe mutum ba komai ba ne abunsa. Domin kai in ka zama ɗan daban takaitacce ne, in shi ne kuma zai yi ɓarnan gamamme ne. Saboda haka hatta waɗannan abubuwa da kuke gani, sara suka wane ne da sauransu da sauransu, duk wadda kuka fahimci yana da hannu wajen shigar da yara harkan daba ko sara suka ko shiga irin wannan abun, kar ku zaɓe shi. Bayi da kishin al'ummarsa. Abinda yaran nan suke buƙata ko ba a ba su aiki ba shine a wayar musu da kai yaya za su yi rayuwa gobe ko jibi su masu taimaki 'ya'yansu. Wata rana na zo wucewa ta Games Village, matasan anguwanmu 'yan ƙwallo da so gani, wannan sai ya laɓe, wannan sai ya laɓe. Na ga waɗansu daga ciki, bayan na dawo sai na tura da daddare sai aka kira musu. Na ce musu ba ƙwallon ba ce fa kaɗai matsala. Na ce kaga kai babanka ya rasu, ƙannanka daga nan zuwa shekara 3 ko 4 suna buƙatar bayanin yaya da su yi rayuwa a gunka. Ka zo kana yin abun da ba su da buƙata don ka iya ƙwallo, duk gidan kuwa ke da buƙata. Kaga abin da gobe ko jibi zai riske ka baka sani ba, ka je kana abun da ba zai amfani 'ya'yanka ba, ka je kana abin da ba zai amfani kannanka ba. Wannan ke sa mutum sai ya gama ɓata lokacinsa. Ɗansa idan wani abu ya taso, ƙaramin abu ne, sai ya rasa ya zai da ɗan, domin lokacin da ya kamata ya san yaya zai riƙe gidan ya ɓata shi a aikin banza. Jama'a mun fahimta? Ku lura da 'yan siyasan da jinin al'umma, na san dukkan mu shaidu ne, ba wadda ya isa ya ƙirga adabar siyasa a iya ƙwaryar jihar nan rayukan da aka zubar a iya shekarun da muka sani. Tawagan wannan da su zo a buga da tawagan wannan, a kashe yara biyu uku, waɗannan su je su ɗauki fansa, wani ma a wajen kamfen ne za a je a hargitse, a je a sari wannan, a sari wannan. Wadda yake da kishin al'umma ko jiha ya samar da daba a cikin al'ummarsa? Duk mutumin da ka gan shi da sanda a hannunsa ko yana tafiya da ɗan daba, ni fa abin da na yi imani da shi, doctor, abin da na yi imani da shi, in na ganka da ɗan daba da sanda a hannunsa, na san kawai sandan ɗan garinmu za a daka ko ma waye. Haka ne ko ba haka ba? Ranka ya ɓaci kana da 'yan daba, to 'yan daban na san tun da abauci na gansu, na san ɗan garinmu da a daka, ko na san shi ko ban san shi ba. Saboda haka sai mun waye, mun san me muke ciki tukunna abin da zai yiwu ya yiwu. Sannan abin da zai yiwu ya yiwu yana daga cikin amana ta al'ummarka a kanka cikin waɗannan abubuwa guda biyar shine hibzul akal, tsare mata hankalinta, nesanta al'ummar daga giya, nesanta al'ummar da kayan maye, nesanta al'ummar daga abin da zai gusar mata da hankali. Duk al'ummar da aka bar kayan maye yana kusa da ita, al'ummar ba za a amfane ta ba. Al'ummar ba za a amfane ta ba. Ka je ka ga gasunan a cikin gari, ka je ka ga yadda ake gadin posta. Yadda ake gadin posta ba a gadin ran mutum. Akan posta sai a sari mutum a kashe shi. Jama'a gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Akan posta sai a kashe ran mutum musulmi. Saboda haka tsare hankalinsu, wannan tsare hankalin ba ya taƙaita ba ne a kan wani, duka al'umma sai sun haɗa hannu. Shugaba shine mafi ƙarfin fawa ganin ya daƙile duk wata hanya Da kayan maye zai isa zuwa ga jama'arsa. Amma dole kuma kowa a cikin al'umma ya tashi ya sa hannu ya tabbatar wannan barnan bata shiga cikin al'umma ba. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa idan ka kalli giya da kayan maye, da aka zo mata hukunci, an rama an mata hukuncin da ko riba ba a mishi wannan hukuncin ba. Shi riba mutum huɗu aka tsine ma albarka: mai bayarwa, mai ci, shaidu, mai rubutawa. Amma da Annabi ya zo tsine ma giya albarka, sai ya ce inna Allaha la'anar khamra, Allah ya tsine ma giya, ita ruwan giyan gudanta Allah ya tsine mata albarka. Sai ce wa sharibaha, mai shan giya Allah ya tsine mishi albarka. Sai ce wa sakiyaha, sabis da yake ba da giyan ya shayar da ita ya kawo wa mai sha, Allah ya tsine mishi albarka. Wa ba'i'aha, mai sayarwa, Allah ya tsine mishi albarka. Mubta'aha, mai saya ko ba shi zai sha ba, don akwai wanda zai saya ma abokinsa, shi ma Allah ya tsine mishi albarka. Asiraha, mai sarrafa ta, a matse ta, a tace ta. Mu'tasiraha, mai ba da umarni a gyara ta, a tace ta. Hamilaha, mai dakonta, mota ne ko mutum ne, Allah ya tsine mishi. Wal mahamulata ilaihi, da inda aka ɗauka aka kai, komawa aka kaiwa. Ka san wani na ofis yake tura yaron sai ya mishi giya ko ya je ya soyi mishi wiwi. To dalilin da yasa aka yi tsinuwan yayi yawa, saboda kar kowa ya sa hannu ne. Jama'a, mun fahimta? Dalilin da yasa aka yi tsinuwan ya zama ruwan dare, saboda ko ba ka sha ko ba ka sayarwa, kar ka kuskura ka ba da gudumawa wajen shiganta cikin al'umma. Ashe waɗannan mutane 10 da aka tsine musu albarka, ba an tsine musu don shan giyan ba ne kawai, sai don kowa ya ba da gudumawa kar hannunsa ya shiga wajen afkuwar kayan maye. Yau za ka ga mutum kamar mai kima da daraja ya koma gefe ya buɗe kemis, sai ka samu wannan kayan totalin ɗin shi yake sayarwa 'ya'yan anguwansu. Yaron anguwanku wanda za ka iya mutuwa ka bar 'ya'yanka da wannan yaron anguwan ya lalata maka su. Saboda haka tsare hankulan al'umma hakki ne akan kowa a cikin al'umma. To kuma mutum ya zama ɗan shaye-shaye, ya zama dila na kayan shaye-shaye, barnansa a al'umma bai kai kuma ya zaɓi shugaba ɗan shaye-shaye ba. Illar da zai ma al'umma, domin idan shugaba ya zama ɗan giya ko ya zama ɗan shaye-shaye, to wannan kayan shaye-shayen a cikin sauƙi zai zo har ƙofar gidanka. Saɓanin idan wani ne ba ɗan shaye-shaye ba yake sayarwa, in aka yi ƙara sai a zo a taka ma abin birki ko a magance abin. Jama'a, mun fahimta? Sai hifzul mal, tsare dukiyar mutane. Hakki ne shugaba ya zam duk inda dukiyar al'umma take ya tsaya wajen tsare ta daga farmakin kowa. To amma kuma jama'ar da ake jagoranta al'umma, hakki ne Ubangiji ya dora a kanku. Dukiyar kowa, ma Nuruddin, dukiyar kowa hakkinsa ne a kanka ka tsare mishi dukiyarsa, kar ka taɓa mishi ita. Shine Annabi ya ce inna dima'akum, sai ce wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Dukiyar kowane musulmi, Annabi ya ce haramun ne a kanka, kar ka kai hannunka zuwa gare ta. Jama'a, mun fahimta? To duk yadda kuma mutum zai zama ɓarawo, illar da zai yi ma al'umma mai sauƙi ne akan ya zaɓi shugaba ɓarawo. Jama'a, mun fahimta? Duk illar da ɓarawo zai yi ma al'umma, duk illar da ɓarawo zai yi al'umma bai kai ƙaramin kaso na in ya je ya kaɗa kuri'ar sama wadda zai saci dukiyar al'umma ba. Jama'a, mun fahimta? Ashe kenan ba wane zai saci dukiya ko ba zai saci dukiya ba, amma wace gudumawa kai ka bayar na zuwansa ko kin zuwansa, wannan ma abun lissafi ne. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka dole a kame hannun kowa gabarin taɓa dukiyar wani ba tare da haƙƙi ba. To duk yadda kaga wani zai cuci wani kuma, abun da sauƙi matuƙa kamar a ce ya zaɓi shugaban da zai zalunci al'umma ne.
Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da ka tashi zaɓe, ɗaya daga cikin quality da za ka duba shine kar ka zaɓi ɓarawo. Jama'a mun fahimta? Mutumin da yake da ƙima da mutunci da sanin ya kamata, ya san ciwon kansa, ya san ciwon al'umma, shi ya kamata a ce ya zama ɗan takaranka. Yana daga cikin waɗannan ad-daruriyatul khams shine hifzul ird, tsare mutunci. Waɗansu suna kawo annasal a wajen tsare mutunci. Hakki ne na kowane jagora shugaba ya tsare mutuncin kowa. To haka su ma wadda ake jagoranta an ɗora musu nauyin tsare mutuncin kowa, kamar yanzu yadda muka ambata cikin wannan hadisi. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, mutuncinku, mutuncinku, mutuncinku. Kar ka shiga mutuncin kowa, kar ka tozarta kowa, kar ka cutar da kowa, ka guji taɓa mutuncin wani musulmi. To amma kuma duk rashin mutuncinka da yadda kake taɓa mutuncin musulmai, laifinka ma al'umma bai kai kuma ka zaɓi shugaba da zai taɓa mutuncin mutane ba. Jama'a mun gani? Ka zaɓi shugaban da kai baka kunya a ce shugabanka ne. Kar ka zaɓi shugaban da ba shi da mutunci. Ka zaɓi shugaban da kai ma baka ji kunya a ce shugabanka ne. Tsare mutuncin al'umma. Yadda shugabanku ke da mutunci haka da ku yi mutunci. Wannan gaskiya ne. Yadda shugabanku ke da rashin mutunci haka za a dinga kallon ku. Saboda ka ƴan uwana masu albarka, don Allah mu yi makan mu faɗa. Mu yi makan mu faɗa. Don Allah mu yi makan mu faɗa. Mu zama wayayyar al'umma. Ya kamata mu san ciwon kanmu. Ya kamata mu san ciwon kanmu, mu san inda muka dosa. Ba za mu taɓa gina al'ummar mu ta zama al'umma mai alkhairi ba. Wallahi dole sai in muna da manufa mai kyau. Abinda mutane suka gagara ganewa, siyasar kuɗi ba ta ci. Kai dai iya ɗan shekarun kan nan, nawa ka ga wadda aka yi gwamnati da suka samu kuɗi yanzu suka zama abin tausayi? Ka isa ka ƙirga iya adadinsu? To yanzu wannan kai bai kamata ya zama maka wa'azi ba? Ya kamata ya zama maka wa'azi. Ina gama ku da Allah, wannan zaɓe da ke gaba gare mu, ina kiran ku da babban murya don Allah mu yi abin da ya kamata. Abu na farko shine waɗanda ba su karɓi katin zaɓensu ba, don Allah su je su karɓa. Jibi Juma'a za a rufe ba da katin zaɓe, ko ka karɓa ko ba ka karɓa. Ku je ku karɓa. Wadda bai karɓa ba don Allah ya je ya karɓa. Wadda bai karɓa ba don Allah ya je ya karɓa. Suna nan da yawa a tare a aji. Wadda bai karɓa ba ya je ya karɓa. Na biyu, kowa ya fito ya kaɗa kuri'ar ranar zaɓe. Kowa ya fito ya kaɗa kuri'ar ranar zaɓe. Akwai wadda bai waye ba sai ka ji yana cewa to ai zaɓen ma Zaidu ne da Amr, ma'ana ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Babu wannan. Yanzu muka ji tsakanin sahabbai biyu an tsaya an darje. Kar ka kuskura wai ka ce da wane da wane duka, a'a, ka fito. Idan wannan yana da alkhairi 10, wannan na da 11, ka zaɓi mai 11. Ai za ka zaɓa ne gwargwadon abin da ya bayyana maka. Jama'a mun fahimta? Kowa ya fito ya kaɗa kuri'arsa. Kowa ya fito ya kaɗa kuri'arsa. Kowa ya fito. Karka ce kai ba za ka fito ba. Hakan rashin manufa ne. Ko ka zaɓa ko kar ka zaɓa, za a zaɓa maka.
Mulki Ubangiji ke ba da shi, amma in ka kaɗa kuri'arka ka sauke nauyin da yake kanka. Ba lalle ba ne wadda ka zaɓa sai ya ce. Amma dai idan ka tsaya a gaba ga Allah, tunda Allah sai da ya yi rantsuwa duk abin da muka yi sai ya tambaye mu. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu.
لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lanas'alannahum ajma'in, zan tambaye su dukansu amma kanu ya'malun akan abin da suka yi. Saboda kowa ya fito don Allah, kowa ya fito don Allah ya zo ya kaɗa kuri'arsa. Amma dai ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama Allah ba zai yi magana da wadda ya goyi bayan shugaba don abin duniya ba, ba zai yi dubi na jin kai zuwa ga wadda ya zaɓi shugaba don abin duniya ba, ba zai tsarkake wadda ya zaɓi shugaba don abin duniya ba, ba zai ɗanɗana mishi azaba mai tsanani. Kamar wanda ya ce waye annabi, ya ce wadda in an bashi sai ya yaba, in an hana shi sai ya yi suka. Ka kalli al'ummar, idan da al'ummar muke kallo, al'ummar muke kallo, da yanzu matsayin da muke ciki ya wuce wannan wajen. Abu na uku, duk wadda zai yi zaɓe, ya zaɓi wadda ya cancanta, mutumin kirki, mai gaskiya, mai gaskiya, mai amana, mai amana. Kar wani kwaliti ya ruɗe ka. Mai gaskiya, mai amana, wadda al'ummar ita ce a gabansa ba gina kansa ba. Wadda al'ummar ce a gabansa ba gina kansa ba. Abu na huɗu, don Allah ku guji cin mutuncin 'yan uwanku akan al'amarin siyasa. Ka guji taɓa mutuncin wani musulmi. Ku duba abin da yake faruwa a social media. Manurdin, mutum zai ɗauki hoton ɗan uwansa ko hoton shugaba ko wani dai musulmi, ya cire mishi riga ko ya sa mishi breziya, ya sa mishi gashin mata, ko ya sa ya siffanta shi daga shi sai pant, sai ya tura ma duniya. Me ya maka daɗi haka? Ku duba yadda kuke walakanta 'yan uwanku. Ku duba yadda kuke maganganu. In ka ga yadda mutanenmu suke maganganu a Facebook ko WhatsApp da sauran waɗannan kafofi, wallahi sai ka ɗauka Allah ya yi afuwa ma duk abin da za a faɗa a Facebook. Kai sai ka ce kamar an ce musu in mutum ya yi abin da ya yi a Facebook ba da Allah ba zai tambaya ba. Ku daina cin mutuncin junanku, ku daina walakanta junanku, ku daina faɗin miyagun maganganu da zai taɓa mutuncin 'yan uwanku musulmai a social media. Idan akwai abin da ka fahimta wani ya fahimci nasa, kai naka. Zagin iyayensa jahiliya ne, tozarta shi jahiliya ne, suranta shi da mummunan sifa jahiliya ne. Annabi ya ce mutuncin kowane ɗayanmu haramun ne akan ɗayanmu. Kar ka samu wata ƙofa na ɓaci, na suka, na cin mutuncin wani ɗan uwanka musulmi. Don Allah, don Allah mu ji tsoron Allah, mu rufe wannan babin kwata-kwata, mu daina ganin shi a cikin social media. Mu rufe shi. Kar ka ɓaci wani, zai yiwu ka mutu rubutun na nan. Mafi munin abin da za ka bar makanka shine aikin sharri. Ka faɗi wata magana tana rubuce a shafinka, ka mutu, ba hawa wani zai iya goge maka ba. Haka iya rayuwa haka zai yi ta gudana. Abu na biyar, ina kira don Allah, duk abin da Sakamakon zaɓe ya zo mana da shi, don Allah mu kame hannunmu daga tashin tashina. Don Allah mu ji tausayin kanmu. Doktor, wadda ya waye baya ƙone-ƙone, wadda ya waye baya saran ɗan uwansa. Duk makamin da ka ɗauka, ɗan uwanka da ka sara. Kar a yi zaɓe sakamako ya fito don bai mana daɗi ba ko bai maka daɗi ba, ya sa ka ɗauki makami ka ce za ka farma wani, ko za ka farma gidan wani, ko za ka farma motan wani. Ka sani Ubangijinka na nan a madakata. Ubangijinka na nan a madakata. Wadda ka fasa wa motan nan, da kai da shi Allahnku ɗaya. Kar a yi zaɓe, sakamakon zaɓe don bai muku daɗi ba, ku fara ƙone-ƙone a gari. Wadda ya waye bayi ƙona taya a garinsa, bayi ƙona gidan wani a garinsa. Ƙone-ƙone, hargitsi, faɗace-faɗace jahiliya ce. Wayayyu ko a duniya ba sa yi. Wayayyu ko a duniya ba sa yi. Kar sakamakon zaɓe ya zo da abin da bai muku daɗi ba, wannan ya sa ka kashe ɗan uwanka, ko ka lahanta ɗan uwanka, ko ka ƙona gidan ɗan uwanka, ko ka ƙona motar ɗan uwanka, ko ka ji ciwo ma ɗan uwanka, ko ka ci mutuncin ɗan uwanka. Duk abin da ya faru, idan abin da ya fito na sakamako bai maka daɗi ba, kuma ba maguɗi aka yi ba, to kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Idan kuma maguɗi aka yi, sunnar rayuwa ce, masu maguɗin zaɓe a lalace suke ƙarewa. Wannan sunnar rayuwa ce. Duk wanda ya duba tarihi ya san haka. Duk wanda suka yi ruwa suka yi tsaki akan murɗe zaɓen jama'a da suka kaɗa, wallahi ko dai su gama da waɗansu miyagun cututtuka wadda duka duniya hankalinsu sai ya koma kansu, ko kuma su yi mutuwan Allah sarki. Wannan shine abin da ya tabbata. Ai ka san ko babu aya babu hadisi, matar aure ta zo ta wuni a wajen jefa kuri'a da jaririnta, wata da ciki, wani tsoho ne, wani haka zai wuni kas agun sai ya kaɗa kuri'an ku je ku lalata. Kai ma ka san Allah ba zai bari ba. Kai ma ka san Allah ba zai bari ba. Saboda haka wadda suke ji da su yi wani abu na rashin gaskiya, ku bar su da ubangijinsu. Idan kun gani nan kan dole ku tsare kuri'arku, haka ne ko? Amma ba tare da zub da jinin wani ko lahanta wani ko cutar da wani ko lalata dukiyar wani ba. Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya kyau da sifofinka mafiya ɗaukaka. Allah, ka sa wannan al'amarin zaɓe ya zo mana a cikin aminci. Allah, ka sa wannan zaɓe ya zo mana a cikin aminci. Allah, ka sa a yi shi cikin aminci kuma a gama cikin aminci. Allah, ka tabbatar mana da abun da shi ne alkhairi.